Yi la liya'lama shay'an lam yakun aliman bi, ba yana yi ne don ya san wani abin da bai sani ba, yana yi ne saboda izharul muti min al'asi, ya bayyanar da bawa wanda ya yarda shi mai bin Allah ne da gaske, ya kuma bayyanar da al'asi mai sabon Allah wanda ya kauce. Wannan hikima kenan na Allah ya yi jarabta. Yana a cikin hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam akan haƙƙin yara 'yan kankana waɗanda suka mutu ba su balaga ba, yadda waɗanda yaran Allah ya sa su wuta ko ya sa su aljanna. Hadisin Annabi ya nuna in kiyama ya kai, ire-iren waɗanda yaran Allah ya hasa wuta. Bayan ya hasa wuta sai ya tambaye su, inda kun rayu duniya kun kai haddi na balaga, ko biyu ne ko ya zafi? Kowa sai ya ce eh, don ranar ranar ɗaya ne, ba wanda zai sa. Sai ce to in gaskiya ne ku bi ni, ga wuta, ku tashi ku shiga. To a nan wanda yake rayuwar shi na duniya, inda ya rayu ya zama musulmin ya bi Allah, sai ya yunkura kurum sai ya afka cikin wutan, ashe ba wuta ba ne, aljannan kenan. Wanda kuma rayuwar shi da bai bin Allah sai ya daƙile, to dama ɗan wutan kenan, sai Allah ya ƙona su akan in sun rayu ma haka da su. Falillahi alhamdu, rayuwa duka in an yi an mutu. Ina faɗa da'iman, ka tashi ka tadda a ce ma wannan gidan kakanka, wannan gidan babanka, wannan gidan rafaninka sun mutu sun je sun bar maka. A'a, ba son ransu ne suke so suka mutu suka bar wannan arzikin nan nasu. Wani ƙarfi ne ke zuwa in ya zo shi ya tafi da mutum. Wannan ƙarfin ne in ya faɗo kanka ba kada yadda za ka yi, dole ne ka bar duniyar nan rana. To in ka bar duniya mai ke faruwa? Shine malam ke gaya mana, wai wa mal mar'u illa hadisun ba'dahu, fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Almar'u mutum duka rayuwanka na duniya, kai kawo da kake yi, alheri da kake yi, wani wannan da kake yi, ka sani wa'annan duka hadisun fira ne da za a yi wannan fira bayan an rashe ka. To ka yi ƙoƙari firanka da za a yi in an rashe ka ya zama hadisan fira ne hasanan, kyakkyawan fira, liman wa'a, ga wanda ya kiyaye firanka. Ala ayi halin, in ko haka rayuwan yake, kuma Allah ya taimake ka kai mutum, in ka yi ɗaya zai baka 10, in ka yi ɗaya zai baka daga 10 nan zuwa 700, in ka yi ɗaya daga 700 nan zai baka mala nihaya, adadin da ba a san wanda ya san ba wanda ya san wannan adadin, bi ma'ana kirki ke. Amma inda za ka saɓi Allah so ɗaya, alhaki ɗaya za a zana maka. Amma in ka yi kirki, daga ɗayan nan za shi 10 har ya tafi inda baka sani ba. Kamar yadda muka yi ishara wurin yin sadaka, in ka da kuɗi ka bayar komin kankancin shi, in dai ka ba Allah da ka kula, ran tashin kiyama yadda ka san kana haifan ɗanka duniya, yana girma, yana girma, yana girma, daga shekara in Allah ya bar shi har ya yi shekara 60. Me yasa na kama 60? Hadisin Annabi na ce mana rayuwar al'umma na duka daga shekara, wato rayuwa ne zuwa shekaru 60. Wanda za su tsallaka 60 nan ‘yan kaɗan ne. Bi ma'ana in ka wuce 60 ka san kana overtime, Allah ne ya baka kana overtime, kana tafiya. To wanga rayuwar duka yadda ka san kana ƙaruwa ne in kana rayuwa, haka sadaka ma in ka fitar, sadakan nan tun ran da ka fitar ya kama develop, yana rayuwa, yana girma, yana girma. Akwai wanda za a nuna mai lada a ran tashin kiyama, ya gan shi jingim kamar dutsen Uhud, ya ce ya Rab, yaushe na yi wannan? Ya ce eh, sadakan da kai rana kaza shi ne ya girma ya kai haka, duka naka ne ka kwashi. Shi yasa sadaka baya da kaɗan, in dai ka yi Kamar ɗa ne ka haifa, in Allah bai kashe ba rayuwa zai yi. To sadakar nan da ka yi haka yake rayuwa har ranar da za ka haɗu da ainihin wannan sadaka naka. Walillahi alhamdu, in Allah ya kaddara an rayu a nan gidan duniya, an zo duniya, kaga an mutu an je lahira, mutum ya tabe. Shine malam ke ce mana kada ka yi mamakin ga wanda ya kukuta, ka ce ya aka yi wane ya kukuta ya zama ɗan aljanna. Ka yi mamakin wanda ya taɓe ya lalace ya zama ɗan wuta, ka ce ya an ka yi wane ya zama ɗan wuta. Me yasa wannan lada in ka yi da yawa ake baka, wannan zunubi in ka yi ɗaya ake baka? Yaya kai saken da ɗaya ɗayan nan ya hau waɗanda? To kan haka nake so kowannenmu ya tuna rayuwar duniya, gidan duniya ba wuri ne da za a tabbata ba. Inda uwar gana mu ta tafi, duk yadda ka jima duniya, wata rana kai ma a waiwaya ba a same ka ba. Kamar yadda malam ke ce mana, walau shi'ita alfan summa alfain ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila qabr. Da za ka rayu duniya shekara 1000, bayan dubun nan ka sake aza wani dubu kuma, wai ba makawa wata rana an waiwaya duniya ba ka. Ka mutu, ka mutu. Mutuwa kuma in ya riga ya same ka, duk yadda muke son ka muke jin daɗin ka, da za a ce zo kai ne na daman Malam Dudu, ga Malam Dudu ya mutu za mu sa kabari, zo mu haɗa ku ku sa tare, ina jin da ba za a yi bisan nan ba.
Allah ga ta malam.
Ba a yi bisan nan. To, shi yasa kada ka bari wani rayuwar shi ya ɓata ma rayuwanka na lahira. Shehul Islam na cewa wai mutum duka, hadisi ne ma na Annabi yake fasa mana, yana da abokai uku. Abokinka na farko shine wanda Allah ya baka sa'a ka je gunsa, bayan ka je kuka zauna kuka yi fira, bayan dare ya yi dare, ka ce mai to yanzu dai lokaci ya ƙwace, ya kyautu in je gida. Ya ce to Allah ya kiyaye hanya, inda nake da taki ɗaya ba zan bi ka. She ka ƙoƙarta ka je ka sadu da abokinka na biyu. Wannan aboki naka shi ya ɗauko ka, bayan ya ɗauko ka kun kora kun kai tsakiyar hanya, ya ce ka ga unguwan nan namu ba irin abin da ba shi na mugu, komi na nan, don shi ba zan iya ɗaga daga nan ba, she ka yi ƙoƙari ka karasa. A nan ka haɗu da abokinka na uku, ya ce kai da shi duk inda za ku kuje ta. Shi ne Shehu ya ce wa'annan aminai uku wasu ya kyautu ka riƙe kamar da shi aboki? Ba shakka na ƙarshen nan ko? To shi ne yake cewa wannan aboki naka na farko, kaddara Allah ya yassare kana da wadata, ka saya talbishin, ka saya rediyo da wasu su fan ga su ajiye ɗaki, aminanka ne. Kana bukatar wannan ka buɗe, kana bukatar wannan ka buɗe, zafi na nan buɗe fan ko air condition. Ran da ka mutu, wa'yanga inda ka ajiye nan, nan suke, ba su ɗagawa wa'in. Aminanka na biyu su ne mutane wa'yanda kai zaman arziki da su, su wa'yanda su za su ɗauke ka, su yi tattalinka, su maka wanka, su yi tattalinka, su ma sallah. In an yi sallah a ɗauko ka, a kawo ka bakin rami. Ramin nan in an fasa, za a ɗauko ka a tura ka a cikin rami. Yayin da za a sa ka ramin nan, ɗanka da ka fi so kake wahala don shi, da za a ce ya zo a gama ku tare a liƙe, ba ya zo ba. Matanka ba ta zo ba, babanka ba ya zo ba, uwanka ma ba ta zo ba. Qur'ani na ce mana ko wani rana gaban mu, rana ne tafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kullu imri'in minhum yawma'idhin sha'nu. Ran tashin kiyama kenan, ba umma ba uba, kowa ta kan shi yake. Amma banda almajiran bayin Allah. Ranar alfaharin su kenan. Wai wani gwarzon ajali ne ya tunkaro shi, ana gwada mai ga aljanna, in ka mutu ga gidanka, Ga matanka, ga ɗakinka, ga gadonka. Shi ya fashe da kuka, ya fashe da kuka. Lafiya? Ya ce, ya Rabb, in kana manzilati fil hubbi indakum ma kad ra'aytu faqad dayyatu amali. In dai matsayina a gunku ya Allah shine abin nan da na gani, mata, aljanna, gida, abin shaye-shaye, ai da rayuwa na ya tozar. Ya ce a'a, ni rabbul jannatin nake so, ba aljannatin nake so. Allah ya mana haka. To kaga a nan ga abokinka da zai yadda ya bi ka ku tafi tare shine aikinka da kai tsakaninka da Allah. Wanda aikin zai bi ka da shi za ku tashi kiyama tare. Shine malam ke cewa da za a ce ma ɗanka ya zo na bai zuwa, kuma da an riga an zuba ma ƙasar nan naka ya ƙare, ka mutu ka ƙare. Kai tunanin man kai kanka ko ba a ma komi, yadda ake tsaga wurin a shirya itace a zuba ƙasa kanka, a je a baka, a je a baka. Mun kai mu mun batta mun zo gida, me kake tunani ko da ba a ma komi iya abin da za a yi? Eh, me kake tunani? To kuma duk yadda muke jin daɗinka da ka mutu kwana 10 ne. Malam na ce mana watan sanar ahibbatu ba da ashirin fakar sirna izaman balaya. Bayan kwana 10 ga a lokacin ɗan da ka fi so, matan da ka fi so, za a shiga shawara cikin kayayyakinka. Babanmu da ya mutu nan kan taraka wakan bakiya wakan wana. Da baba ya mutu na an total ɗin arzikinsa, gidajen shi nawa ya bar mana? Abin da ya bari ne in za a raba mana, kan bakiya nawa ne saura? To kowane ɗaya cikin mu nawa za a bashi cikin abin da za a bayar? Abin da ya saura ke. Kai ko kana cikin ƙasa kana face difficult in baka bi Allah. Yasa Shehu ya ce kada ka yarda wanga rayuwar ya ruɗe ka, ka kula da rayuwa tabbatatta, ita ce rayuwar nan na lahira. Ko yaya ka jima duniya ba ka da wani. Walau kanat ad-dunya bi sha'iri tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. In da duniya wannan da yana tabbata li wahidin ga wani ɗaya, da ka tashi ka ga manzon Allah, ka gan shi, kakanka ya gan shi. Ashe bai da wama wanda aka yi duniya da lahiran dan shi kenan, Muhammadu Rasulullah. Tun da ya mutu kowa ya shirya ya mutu. Eh, to tun da ka mutu kuwa inda za ka na akwai irin kuɗin da ake ci wurin, yi ƙoƙari ka nemi irin waɗannan kuɗaɗɗakin, su ne za su ma amfani. Shi ne mai ibadarka da ibadar nan za a samu yadda ake so. Ka yi ƙoƙari ka ɗauki kanka a rayuwa na duniya, ka nemi wasila gwarzo wanda za ka haɗa kanka da shi, kana kwaikwayon tafiyarsa. Don me? Don ya ja ka zuwa ga hadratullah. Wanda shi ne ɗariƙar nan da muka sa gaba muna yi, muna neman in kiyama ya kai kiyama mun yarda, kamar da Shehu Ibrahim ke cewa in ni Ibrahimu na ce muku wane malam ne, to ku yarda wane nan malami ne. Sai to na ce muku Shehu Tijjani malami ne. A ko'ina Shehu Tijjani ya isa malam, ko'ina Shehu Tijjani malami, bi ma'ana zahiri da baɗini Shehu Tijjani malami ya isa a ce mai malam. Ɗazu-ɗazun nan na gaya muku irin rawa da ya taka duniya ya gani. Ba irin ilimin da Shehu Tijjani bai yi gwagwarmaya ciki ba, kuma kowanne an yadda kaza kasba siba kasba saba saba, bi ma'ana kara wannan na saba gabata. In ma ka sa mutane za su yi tsere, za a yi tsere kamar wurin gudu. Akwai wani itace da niga ana riƙewa ko? Ya to shi itacen da shi ne kasu. To Shehu Tijani ya samu wannan itacen nan, ya tattara wannan itacen nan a gare shi fi sigar tun yana ɗan yaro kankani. Wa kuturuhu ƙasar Shehu Tijani in tafaka ala zalik, sun yarda Shehu Tijani ya fi mu. Akwai Shehu Tijani ya fi mu. Yasa Ibrahimu Riyahi ake cewa to yaya za a yi a ce wanda Shehu Tijani waliyi ne ya zo ƙarshe, ga gaggan waliyai da suka zo gabanin shi, kuma a ce yau ya fi su? Ya ce haka Allah ya yi.
Ya ce ka auna ka gani. In taqul kaifa zalika wa huwa akhiru, hal yafuqu al-ma'mum qadra al-imami? Qultu fata an-nabi wa huwa akhiru. Kullu zi rutbatin samat fil anami, laysa lil qudrati al-qadimati ajzu, wa kaza al-fadlu lam tazal fi insijami. Haka Allah ke yi. In ka ce kaifa zalika, ya an kai haka, shehun da ya zo jiya a ce ya fi wa'in gaggan kudubai, kaifa zalika wa huwa akhiru, hal yalla al-ma'mumu mamu zai yi darajar shi ya fi darajar limaminsa? Ya ce in ka faɗi haka sai in ce maka eh, haka Allah ke yi. Auna man da Muhammadu Rasulullah. Annabi Muhammad, an yi annabawa da yawa, ga kakanninsa ga iyayen shi da yawa, shi ya zo akhiru ƙarshen su kuma shi ya fi su. To haka kuma Allah ya mashi ya ga radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Na gaya muku dai tun yana ɗan shekara 20, in dai Allah ya ce annabi ya ce ne, ja da baya ya fi ka. Eh, a nan kuma ya shiga sahu na gwaraza a duniya, nan kuma ya yi rawan gani. Shehu Tijani ya tattara duk abin da ke wurin maluma, kuma duk malamin da ya zauna da Shehu Tijani ya karatu, shi ya ji tsoron shi, ya san wani malami.
Dole.
Maluman shi kuma ittifaqan Allah ya mai rawan da Shehu Tijani ya taka ya yi kyau. Duk malamin da Shehu ya karatu gunsa yana cikin kadar hayati ya dawo baya ya zama almajirin Shehu. Baiwa ne na Allah, haka Allah ya shirya masa. Yasa yana da shekara 20 da ya haɗa ababen da ke wurin malumma ya shiga bin sufaye. Yana da shekara 36 a lokacin yana wani gari, garin da yake nan an ba shi wani masallaci, ana kiran masallacin da Masjidin Zaitun. A nan yake karantar da ilimi, tafsiri, hadisai na Qur'ani da wani littafin sufaye ana ce mai Hikam Ibn Ata'illah. Ke labari ya watsu duniya, ai ga wani gwarzon malami wanda ba a taɓa yin irin shi. To a nan ne sarkin ƙasar Tunis ya ce ga lata a kai ma Shehu Tijjani, masallacin nan ya ba shi dindindin ya zauna a ciki, harkar addini kuma baki ɗaya ya danka hannunsa, ya zama shi ke control komai. Yana da shekara 30 kenan da shida. Da Shehu Tijjani ya ga haka, a nan dama akwai wani kudubi ƙasar, Abdulsamad Rahawi, wanda Shehu ya yi amfani da shi amma mukatabata, yana rubutawa ne ya ba hadimin, hadimin in ya kai mai shi ma sai ya rubuto ya ba Shehu Tijjani. Da ya ji haka sai ya nemi izini wurin wannan kudubin, kamar yana buƙata zai yi Masar, daga Masar za shi Maka. A nan kuma Tunasin ya yi mafarki ne a Masar, ya haɗu da wani malami ana ce mai Mahmudul Kurdi, sai ya ce mai na ga jikina duka nukas ne, amma shi malamin ya ce eh, kai jangaci ne, amma ka zo na mai da kai zinari. To dalili ke yana da shekara 36 da ya yunkura ya bi ruwa ya yi Masar. Daga Masar ya sadu da wanga malamin, abin da za su yi suka yi, ya shiga Makka. A Makka ya sadu da Ahmad Hindi, wani rikakken malami. Shi ma wanga malamin mukataba ne suka rinsa yi da Shehu Tijjani, sun kai gwargwado nan da su rabu, yake ce ma Shehu Tijjani duk abin da ke tare da ni naka. Hadimin shi na tare da shi, ya ce ya subhanallah, na bi ka wurin shekara 18, abin nan da ke tare da kai nake nema. Yau ga wannan mutum nan ya fito Magrib.
الله أكبر، الله أكبر.
Amma inda ni
الله أكبر، الله أكبر.
Amma ba ni ke yi.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Tun watan nan na Muharram.
أشهد أن لا إله إلا الله.
An shiga zai
أشهد أن محمدا رسول الله.
Bayan ya mutu Shehu ya kawo.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
To a nan ne malami ya kawo izinin asma wal musammayat, komai ya ba Shehu Tijani. Wanga malami a hannun shi ne Shehu ya samu wani laƙani, laƙanin nan da shi ne ya kai matsayin da ya kan malamin nan ya bashi, Shehu Sama. Da bayan ya fito nan ne ya yi Masar, a Masar kuma ya irin zama da zai yi a Masar. Allah ya kaddara malamin da nashi da ya ga dawowar Shehu Tijani ya ajiye shi, yana jefa mai masail bayan masail, Shehu na walwalewa har Masar duk ya ɗauki ga wani gwarzon malami an yi ba taɓa yin irin shi ba a Masar. Kowa kuma ya zo ya ɗibi rabon shi hannun Shehu. Walillahi alhamdu. A nan ya bar Masar ya koma ainihin Tunis. Da ya koma Tunis ya zauna, ya ɗaga a Tunis ya je Tilmisan. A nan Tilmisan ya yi abin da zai yi, ya sake komowa ainihin ƙasarsu don ya ziyarci raudar nan na Idrisiya. Bayan ya haɗa wannan ziyara nashi, cikin tafiya ya haɗu da Ali da Harazim, abin da za su yi suka yi. Ya ce har yau inda nake jin ko inda nake so in kan nan ban ga na kai wurin, don haka zan koma baya, amma duk da ka ji fatahi ya samu inda duk kake da kayanka ka neme ni. Shi ko wannan Ali Harazimi ya yi ru'ya, ya sadu da Shehu Tijjani, amma ya manta. Shehu ya mai tuni, ya ce mafarkin nan naka ni ne ka gani. To bayan sun yi abin da za su yi, Shehu Tijjani ya bar waton Maghribin da ya sake dawowa a Tilmisan, ya zauna nan tsawon zama, ya wuce Shallala, ya je Tuwat don ya ziyarci Ibn Fudail. A nan Tuwat ne ya je Kasur Abi Sambun, ya yi abin da zai yi. Tsakanin Kasur Abi Sambun da Tuwat ya yi kai kawo ne har Allah ya mai yadda yake so a Kasur Abi Sambun. Shi ne yana da shekaru 46 ke. Wasan kakan shi manzon Allah ya bayyana gare shi, ya kawo wazifan gada muke yi ya bashi. Yana da shekaru 46 ke. Ya kama ya bashi istighfari 100, salatu ala nabi 100, yana yi, yana yi har ya samu shekaru 4. In an ƙara 4 kan 46 ya zama nawa? 50. Summa li ra'sil karni kenan tammamahu lahu ahsana tatmimin bi zikr al-hailal. Nan manzon Allah ya sake dawowa gare shi ƙurƙu, ya ce mai ga la ilaha illallah wanda muke yi juma'a ga a wanga karo ne Sheikh Tijani manzon Allah ya ɗauki ya bashi. Ya ce shi kenan buƙata ya biya. Daga nan wa'anda ayyukan da ka kama duk inda kake so ka kai hanya ke gana tsora ta nan ka kai inda duk kake buƙata ka kai. Daga shekaru 50 nan ne kuma Shehu ya ga yanzu dai tunda ya saki waɗanda matan ya kyautu a sake yin aure. To nan ne kamar yadda Sheikh ke gaya mana, malama na da Sheikh